Yawwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gani tare da babban likitan alhazan Najeriya, Dr. Abubakar Adamu Ismail, a nan gaban tantin ɗaya daga tantunan 'yan Najeriya a nan Muna. Dokta, me za ka ce kan zafin rana ne da ake fama da shi?
Wato zafin ranar nan shi ya fi tada mana hankali, musamman a wannan lokacin da alhazai an riga an fito, kuma wani lokaci dole ne ranar a shige shi. To amma abin da zan sanar da mutane shine rigakafi yana shine maganin wannan gubar zafi. In dai za a guji rana da kuma shiga zafi, kuma a dinga shan ruwa a wannan lokacin, a guntsa, bayan wani lokaci a kuma guntsa, in ya ƙare a kuma ɗebowa, a cika gora, a ci gaba da sha. To in ana hakan Allah yadda, sannan kuma a guji ranar, a guji inda akwai zafi ya gume, a samu inda akwai iska. In ka lura yanzu ga mutane kowa an fito titi an bar tanti, tantin ya gume duk da akwai AC, amma dan tsananin zafin ranan ya kashe kaifin sanyin AC. Saboda haka hakan shine mafi ala. Kowa za a gan shi yawanci kaga akwai gorar ruwa a hannu, kowa na sha. To wannan shine yafi a'ala, shine kuma rigakafi na wannan gubar zafin.
Yawwa, dokta, bari a nuna wa mutane ga magunguna nan.
Yawwa, wannan magungunan, wannan shine refill ga Baba Shehu, shine shugaban Central Pharmacy kenan na wannan na Najeriya. Wannan a nan ne duka 'yan jihohi suke zuwa, sai a ba su magani in nasu ya ƙare, sai mu rufe, tunda gwamnatin Saudiya sun ce ba za mu buɗe asibiti ba. So duk da haka dai muna samun hikimomi da za mu yi mu taimaka wa alhazanmu.
Bari ma in nuna wa mutane sauran motocin, ga suna a jere.
Wannan kuma motar wannan kuma motar ita ce Rapid Response Ambulance kenan.
Ta gaggawa.
Akwai likitocinmu ƙwararru na gaggawa, amsa kira na rashin lafiya na gaggawa, da ita ake amfani, wanda kaman gubar zafi ta doka za mu iya kawo shi. Muka kawo shi ciki sai a sa masa AC, in ya kama ma a ƙara masa ruwa na drip kamar yadda Bahaushe yake faɗa, duk za a iya yi a ciki. So a hakan aka samu aka wannan, nan da nan sai ka ga an samu fa'ida, mutum ya tashi babu wani matsala. To amfanin wannan motar da waccan motar, ka gan su nan guda huɗu duka, da yardan Allah ko in wani abu ya faru, insha Allah za mu iya garzayawa jihohi mu samu mu kai taimakon farko, mu kai musu ɗauki don saboda a kashe karsashin. Akwai wanda ya samu amai da gudawa, akwai shi ma wanda ya samu gubar zafin kamar awa 1 da suka wuce, yana maganan ciwon kai da kuma yana cewa ba na jin daɗi, ba na jin daɗi. Nan da na aka kai shi cikin AC, aka ba shi ruwa ya sha, gaba ɗaya sai ya manta ma da cewa ba shi da lafiya. Saboda haka gubar zafin nan haka take, ba a cika gane ta ba, tana iya ma zuwa kamar bugun aljanna.
Na'am. A dokta, a kusa da ƙarshe ko a ƙarshe zan ce, idan yanzu wani abu ya samu mutum, misali har wannan gubar ko tsananin zafin ya sa ya faɗi ko ya shiga wani hali, shin kuna da wadatattun magunguna da yadda za ku iya kai masa ɗaukin gaggawa?
To, kaga dai gashi abin da ake cewa, kaga ambulance ɗin namu, ga kuma nan ne muke ba da taimakon farko da na gaggawa. To a nan likitocin namu suna zaune a can, ana zuwa, kaga ɗaya daga cikinsu gashi can a zaune. So ana zuwa za a shiga nan a yi ta aikata shi in Allah da kuma likitocin ƙwararru ne, manya ne duka daga Najeriya muka shigo da su. Insha Allah kuma muna samun fa'ida, mutane ana ta san barka da sauransu akan haka.
Dr. Abubakar, akwai wani abu da ake cewa ƙwararru Najeriya na da ƙwararrun likitoci. In ka garzaya ko Turai ko wajen wasu ƙwararru a wasu ƙasashe, sai ka ga ma likitan ɗan Najeriya ne. Wannan ya nuna tawagar ka ta likitoci daga hukumar alhazan Najeriya kwakwarar tawaga ce kenan.
Gaskiya wannan babu shakka, su kansu ma'aikatan lafiya na Saudi Arabia sun ƙara jaddada mana haka. Sun yi murna da yadda muke aiki, har sun kawo mana taimako da kuma ziyara na haɗin kai, kuma muna nan muna ta magana da su, kuma muna sada zumunci a tsakani.
Muna kyautata zaton cewa bayan wannan shekara mai zuwa, in Allah ya yarda, hakan ma zumuncin zai fi haka. Abubuwan da muke so, in Allah ya yarda, za mu iya samu. Mun samu mun yi ta munakasha a tsakani, an samu an don a ƙara samun fahimtar juna.
Madalla, a dokta, mun gode ƙwarai da gaske.
Ni ne da godiya.
Allah ya ba da damar a ci gaba da kula da jama'a har a yi wannan aiki lafiya a koma lafiya.
Amin. Amin, na gode.
Masha Allah, mun gode. Amin, amin, amin. To, masu kallon wannan faifai, ga dai nan alhazan nan a tantunan mu na daidai da lokacin da suke shirye-shirye, in Allah ya yarda a Asabar ɗin nan su tafi Arfa, inda bayan an yi wannan zama na Arfa kuma in dare ya yi za a kamo hanya a dawo Muzdalifa. Washe gari ranar Lahadi ne sallah, nan kuma za a fara jifa, wasu su dawo nan tantuna, wasu kuma su wuce Makka. Haka lamarin yake a duk shekara. Wannan kuma abubuwa ne ina gama na ga magungunan nan ne sun burge ni ma, bari in ƙara komawa na nuna muku yadda dan dama dole ne sai an samu.
Ok, record taking ɗin kuma shi ma ɗan.
To, suna ta murna dai don saboda waɗannan magunguna. To, alhamdulillah, ina fata dai an ga a taƙaice da waɗannan ayyukan suke. Naku Nasiru Adamu El Hikaya daga nan tantunan muna ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.